Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Idda, kashi na 28 na marubuciya Zahra Bukar, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. A daren aka yi ta neman layin Alhaji, waya aka shaka, rayuka da dama suka kwana cikin ɓacin rai. Baiwa Allah tsohuwa mahaifiyar Alhaji ya jininta ya hau. A daren asuba fari suka dunguma sai asibiti. A can ma aka yi ta kiran wayar shi a kashe, aka kira ta Karima. Cike da yauƙi da shan kamshi ta ɗaga. Ta san mai kiran Nafisa ce kanwa Alhaji, tunda tana da namba ɗinta. Amma dan izgili sai cewa ta yi, "Wace ce?" Nafisa sai ta ji abin wani bambara kwai. Ta ce, "Ni ce fa." Murya sama Karima ta ce, "Ke cewa ko baki da suna ne? Idan baki da abin faɗa zan kashe wayata." Nafisa ce ta danne fushinta duk yanda ranta ya ɓaci. Ta ce, "Nafisa ce kanwan mijinki. Muna ta kiran wayar yaya a kashe, dama babu ce ba ta da lafiya. Ga mu a asibiti jininta ya hau. Idan yana kusa ki bashi, za mu yi magana." A wulakance Karima ta ce, "Kin wani dage ratata sai zuba zance kike yi. Baki ma tabbatar da wace ce kike waya ba. To ni dai gaskiya ban gane ki ba. Mijina ma ni ba shi da ƴan uwa. Babar shi kuma ta daɗe da mutuwa, don haka ba wacce kike nema ba ce." Nafisa da mamaki ya daskarar da ita tsaye inda take bakin famasi za ta biya kuɗi. Ta saurin cewa, "Ba Karima ba ce mata Alhaji Ma'aruf?" Jin Karima na niyyar da wayar, a shagalce Karima ta ce, "A'a, da alamu dai kin dan sani sama sama. Wayar ita ce ko akwai sauran ƙarin bayani?" Nafisa bata ce komai ba, ta datse waya, a ranta tana jinjina wannan sabon lamari. To me ke faruwa ne? Jiki a matuƙar sanyaye ta karɓi maganin, ta juya ta koma ɗakin da aka kwantar da babar tasu. Jamila mai bin Alhaji Maruf sai jijjiga jiki take tana kwafa. Daga ganin matar nan za a yi fitinanniya, jikinta har wani rawa yake. Nafisa na gama a kare mata yanda suka yi da Karima, ta figi mayafi. Ta gaba tana faɗin, matan nan ta zo limit ɗin da ya dace a nuna mata kuskurenta. Mu za ta kashe wa uwa da ranta. Nafisa na kiranta ko gowa ba ta ba, tana fitowa ta tarme taxi, ta faɗa mishi inda zai kai ta. Suka ɗauki hanya, ana tafa tana kwafa. Gani take yi mai taxin ma kamar baya gudu. Tun kafin ta sauka ta fito da kuɗin da za ta bashi, ta riƙe, yana yin fakin ta mika mishi. Bata ko jira karɓar canji ba, ta yi gaba. Da ƙarfi ta fara buga gate ɗin gidan, mai gadi ya taso a firgice yana tambayar wane ne. Bai samu amsa ba, yana budewa ta ciki da shi ta wuce, ganin zai bata mata lokaci. Tun kafin ta shiga babban falon ta fara kwala a Karima kira. Karima na zaune tana breakfast, Nadira na ta wasa. Ita kuma tana ta lallatsar ɗin hannunta. Amma ko motsawa ba ta yi ba har Jamila ta banko ƙofar da ƙarfi. Yaran suka burkita suka fara taɓe baki za su fara kuka. Sai a sannan Karima ta dago tana watsa a Jamila wani kaskantaccen kallo. A wulakance ta dube ta ta ja tsaki. Mikewa ta yi za ta nufi kicin, Jamila ta fusgo ta ta dalla mata wani kafirin mari. Kafin ta dawo hayyacinta ta kuma ɗauke ta da wani marin. Karima ce ta dafe kunci tana wani irin huci. Bata kula Jamila ba sai da ta bincike rigarta ta nufi sama inda Alhaji ke bacci. A gigice ya tashi jin kukan ta, ya fara tambayar ta lafiya. Bata ba shi amsa ba, ta jawo hannun shi tana faɗin, ya taso, ya taso. Nan ya miƙe da kwancen da yake yana ci gaba da tambayar ta, wai lafiya? Bata dace mai komai ba suka sako ƙasa, suna zuwa tsakiyar falon ta nuna Jamila ta ce, "Ka san wannan?" Ya dubi Jamila da ke tsaye tana jijjiga jiki, ya dan tabe baki ya girgiza kai. Ta wani kayataccen murmushi ta kuma cewa, "Ka dai dube ta sosai, Alhaji." Ya girgiza kai yana faɗin, "Ban san ta ba fa, ba kuwa ce kika yi?" Ta girgiza kai. Jamila ta tsaya kyam tana ganin wannan wasan kwaikwayon. Sai ji ta Karima na faɗin, "Ga ta nan, ban san ta ba, ban san daga ina ta fito ba. Amma daga shigowar ta ta falla min mari har guda biyu." Nan ya zaro ido yana cewa, "Mari?" Ta gida kai ta ci gaba da faɗin, "Na yi tunanin ko ka san ta, kada in ɗauki mataki ka ji babu daɗi. Shi yasa na ta doka." Ya tunkari Jamila yana faɗin, "Amma da alamu kina afa wasu ƙwayoyin ko? Ba ki da hankali zaki shigo a cikin gidan mata aure kuma ki saka hannu ki da keta? Wace ce ke? Uban waye tsaya miki a duk faɗin ƙasar nan?" Jamila ce ta tsaida hawayen da suka cika mata idanuwa, ta ja da baya ganin yadda yake tunkaro ta tana girgiza kai. Ta ce, "Ni zaka wulaƙanta a gaban matarka da 'ya'yanka? Ni din zaka dubi idanuwa na ka ce baka san ni ba? Me matar nan ta baka? Mun bani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya nuna ta da yatsa yana kuma nuna mata hanya, ya ce, "Zo ki fice mu a gida, ban san ki ba. Na ji har wani yayi kike faɗa.
Ba yaya ba ko yayo ne, ki tafi ki nemi yayan da kike nema. Kin ci arziki, na ga kamar baki da cikakkiyar lafiya. Kai amma da yau kin san kin mara fuska mai daraja. Bata fita ba sai hawayen da take rukowa suka sunnano. Ba laifinka ba ne, Allah ya fidda ka daga tarkon wannan bakar ashanar. Baba ba ta da lafiya sakamakon sakin wulakancin da aka yi wa Hafsa. Jininta ya hau, tana asibiti, shi na zo na faɗa maka tunda an kira wayarka a kashe. An samu matarka kuma ta ce baka da dangi, mahaifiyarka ma ta daɗe da mutuwa. Ita zaki ya kamo gefen mayafin da ta yafo ya jawo ta har ƙofar falon. Sannan ya ce, fice min daga gida kafin saka karnuka su yaga min ke. Na ce ban san ki ba, kina min wasu ƙananan hauka, dan Allah bace min daga gani. Karima na gefe tana yi wa Jamila dariya, tana yi mata gwalo. Jamila ce ta fusge mayafin tana share hawaye tana faɗin, ba sai ka kore ni ba, zan tafi. Zan kuma je in faɗa baba cewa ka sake uwa a duniya. Ita ma ta mance da kai kamar yadda ka shafe babunta a cikin rayuwarka. In dai mace ce, ga ta nan ga ka. Watan wata rana sai ta saka ka kuka wallahi. Ta juya ta ci gaba da tafiya, zuciyarta na mata wani irin raɗaɗi da kuna. A sanye ta koma asibitin, a gefe ta samu Nafisa ta zayyane mata duk yanda suka yi. Nafisa mai saurin kuka sai ta saka hannu a ka za ta fara rusar ihu. Jamila ce ta saurin riƙe ta tana girgiza mata kai. Haka suka yi na asibiti, sun kuma kasa faɗa wa kowa abin da ke faruwa. Baba da ta farka za ta ce kun kira min Maruf ɗin, sai dai suka ce mata ya zo tana bacci. Aka kira shi kuma daga kasuwa ya je. Zai dawo. Ƙarfe 8 aka sallame su baba ta kafe tun bai dawo. Tunda bai dawo ba a kira shi. Aka kira shi bai ɗauka ba, ta ce a kai ta gidan shi sai ta iske shi a can. Ba da ransu ya so ba suka kai ta gidan. Sai dai abin da ya faru ya girgiza kowa, domin Alhaji Ma'aruf wani ɗanyen rashin mutuncin ya gurza musu, ya ce san bai san su ba. Babu kuka suna fisa kuka, ƙarshe ya ce idan ba su fice mishi da gida ba zai sa a sakar musu karnuka. A nan babu ta faɗi suka kinkime ta suka ƙara komawa asibiti da ita. Haka tsohuwar nan ta kwashe kusan wata tana jinya. Karima da Alhaji da yaransu na can cikin farin ciki da walwala. Baba ce ta ƙara komawa ta yi musu nasiha. Amma duk da haka wani wulakancin ne biyu baya. Da aka tafawwalawa Allah komai, ta ce su bashi lokaci. Ta tabbata Ma'aruf baya cikin hankalin shi. Na haka kada wanda ya kuma ziyarar inda yake. Su dai ci gaba da taya shi da addu'a. Haka lokaci ya ci gaba da gudu, rayuwa na turawa har an saka twins a makaranta. A garin yawon kasuwancin shi ya haɗu da wata Fanna, yar Maiduguri ce, iyayenta ba su wani tsaya yin bincike ba. Sun dai san shi da sunan shi. Ba inda bai je ba, ga naira ya saki nan da nan abokin shi ya mishi walici. Aka ɗaura aure ya ɗauko ta suka taho. Karima bata wani tayar da hankalinta ba. Ta yi lif dan a ƙungiyar su an faɗa mata akwai rabo tsakanin Fanna da Alhaji. So ta bari ta haihun su ɗau jaririn ma zai musu amfani. Lafiya kalau suke zaman su har ciki ya bullo cikin Fanna har ya isa haihuwa. A ranar da ta haihu, a ranar Karima ta ɗauke jaririn. Mai jego na wanka nan kuma ta kaɗa ta duniya hauka tuburan. Alhaji kuma bai je ba, bai kuma bi bayan ta ba, da yake yana da kuɗi babu wanda ya mai tereren tijara. Haka haka sai da Karima ta kashe jarirai uku na Alhaji daga mata daban-daban da yake sake aurewa, wasu kuma tun a ciki take kashe su ko kuma a yi barin su. Da aka zo kan Hunefa, idan ba ku manta ba ita ce muka fara labarinta, amaryar Karima da abubuwan da suka faru da ita har kashe ta da Karima ta binne a gadin ɗinsu. Kuɗi sun zauna ma Karima ta ko'ina, tana jin zaranta yadda take so. Manubiya sunanta na asali Dr. Halima, ita ce dakta ɗin da Mariya kafin ta rasu ta bata labarinta kuma ta roƙe ta akan ta auri Alhaji bayan mutuwar Mariya. Bayan mutuwar ta ba daɗewa ba ta bar ƙasar, ta ɗauki tsawon lokaci a can ƙasar Amerika. A can ta je aka yi mata fuska ta Mariya, ta kuma koyo abubuwa da dama kafin ta dawo. Ko da ta dawo hankali kwance ta ci gaba da aikinta, sai dai tana da labarin duk halin da ake ciki a gidan Alhaji Ma'aruf. Ta kuma ci alwashin auren shi kamar yadda ta yi wa Mariya alkawari kafin ta bar duniya. Dama marainiya ce, babu uwa babu uba sai kannan mahaifi da take gunshi. Bai wani damu da rayuwarta ba ko mutuwarta ba.
Ta rayu ta mutu duk ɗaya ne, shi yasa ko da ta ce za ta je ƙasar waje babu wanda ya damu, nan ya bata dama. A hankali ta fara neman gidansu Alhaji Ma'aruf. Cikin siyasa da ƙwarewar aiki ta shiga jikinsu. A siyasance take shiga jikin Baba da ta ƙara manyanta suka karɓe ta hannu biyu, sai da ta shiga jikinsu suka yarda da ita, sannan ta balle musu ko ita wace ce da kuma abin da ya sa ta shigo rayuwarsu. Sun kaɗi matuƙa da jin labarin bakin Dr. Halima. A nan ta roƙi alfarma Baba ta amince ta bi ta su je gidan Alhaji matsayin masu neman taimako bayan sun canja yanayin su na mabukata. An daɗe ana kai ruwa rana kafin Baba da sauran 'ya'yanta suka amince, dan tabbas suna matuƙar son ɗan uwansu, duk da sun san ba laifin shi ba ne, suna kuma da labarin komai ke faruwa a cikin gidan. Wannan ne dalilin da yasa da Halima ta ɗauki hutu a wajen aikinta har na tsawon sati 4. Ta tabbatar za ta samu nasarar lalata duk shirin Karima. Haka suka ɗunguma suka je gidan Alhaji Maro a matsayin mabukata. Bayan Munubiya ta lafta wani abu a gefen fuskarta wanda take lullubewa a matsayin ciwo, Baba kuma suka ɗanyi dabarun da Karima ba za ta yi saurin gane ta ba. Idan ba ku manta ba, lokacin da aka sako Alhaji daga prison, lokacin da ya iso gidan ya ƙwanƙwasa, Baba ce ta je ta buɗe mishi. Su duka sai da gaban su ya faɗo. Sun daɗe suna kallon juna kafin Alhaji ya raba ya wuce, ita ma ta koma ɗakin da aka sauke su cikin matsananciyar ƙauna irin ta uwa da tsakanin ɗanta. Al'amura sun tsananta a gidan Nasir, kowa baya jin daɗin kowa. Nasir zuciya, Nuriya kafiya da gardama. Aikam tana da kuwa kirikiri take nuna a ta tsane shi. Dama bata taba san shi ba, shi kuma abin da ke bakanta mishi rai kenan. Bintu na gefe tana dariya. A gaban idon shi Nuriya za ta shirya ta bulala turare ta fice. Ya rasa gidan uwarwa take zuwa. Idan ya tare ta zai fara mata faɗa, kai tsaye take faɗa mai ba zaman shi take ba a gidan, zaman idda take. Idan haka ya ɗauke idanuwan shi a kanta. Ashe Safwan abokin Nasir shi ya lallabo ya zo ya fayyace mata komai ba tare da sanin Nasir ba. Tana kallon shi ta zura mishi idanuwa sai da ta bari hankalin shi baya kai. Ta je ta sace duk abubuwan da ya tattara. A ranar ne aka ɗauke mahaifiyarta daga gidan wacce take halin rai kwakwai mutu kwakwai, wacce Nasir ya tunanin ta mutu, shi yasa ta dinga nuna mishi cewa bata damu da mutuwar mahaifiyarta ba. Shi kuma ya ci gaba da gallaza mata rayuwa, ta tura mahaifiyar Nuriya cikin bala'i. Bata mutu ba, amma tana ganin taskun rayuwa, ga ciwuka kala-kala da suka taso ta gaba, ga mugayen mafarkai. Ita kadai cikin dare sai ta ihu tana fuske-fuske. Gashi wani bala'in wari da gaban ta ke fitar da wani irin mugunyar ruwa. Lokaci ɗaya ta gigice ta fice daga hayyacinta. Nuriya na ziyartar ta lokaci zuwa lokaci bayan ta sami mai kula mata fa. Mai kula mata da mahaifiyar tata. Yar jinya dai tana cin daɗin ta, don wacce ake jinyar ma kamar kanta ya fara tabuwa. Rana ɗaya aka waye gari cikinta ya kumbure, kafafuwanta ma haka. Sai wani irin sheƙi suke, sai ihu take tana faɗin macizai ne a cikinta suna tsitsike mata yan hanji. Mai jinya da ta ga bala'i, ranar bata kwana gidan ba, ta tattara duk wani abu da ta san zai amfane ta ta gudu. Haka Umman Nuriya ta kwana cikin wani irin mayuwacin hali. Da ta gagara gari ya waye ta fallasa kanta ko za ta samu saukin wannan azabtarwar da ake mata. Gari bai ko karasa wayewa ba ta jawo ciki ta rarrafo ta fito, kudaje na binta yuhu, ga ɗoyi ga hamami ga bakar yunwa da ke sakadar 'yan hanjinta. Ko kafarta bata iya miƙewa ba, haka ta gunguro ta fito ƙofar gida da jan ƙugu. Wasu fitinannun tsotsotsi na ta tsungulinta, ita kace ta san irin bala'in da take ji da irin mafarkan da take yi. Ta tabbata muddin bata fallasa kanta ba, hukunci ya hau kanta, ba za ta taba samun salama a rayuwarta ba. Ta yi nadamar rayuwa ta tambaɗewar da ta yi, ta yi kuka har ba adadi. Ga Nasir ya cire wa Nuriya mahaifa ya jefar, yanzu idan ta mutu Nuriya ce kaɗai ta rage tsasanta. Idan Nuriya ta mutu shikenan bayan ta ya shafe. Akan me? Da dalilin son zuciya ta biyo wa rudin shedan wanda bai amfani ta da komai ba sai tsantsar tabewa da ci baya. Tana kaɗe kudaje suna kuma dawowa yam suna baibaye ta, tana korarsa hawaye na kwaranya. Ta daɗe a gun a zaune babu kokarin da ya gifta a hanyar. So take ta samu wani ya kira mata Nuriya, yar karamar wayar da Nuriya ta bata wacce ta ɓoye. Yar aikin nan bata samu damar haɗawa da ita ba. Ita kam idanuwanta ma sun mutu don ba komai take gani sosai ba.
Ibtila'i da bala'i dai iri-iri. Ganin babu wanda ya biyo ta hanyar yasa ta ƙara zunkuɗa ƙugunta. Ta kifa gwiwoyinta ƙasa ta fara jan ƙugu tana ɗan bin gefen hanya. Tana tafiya. Unguwar shiru, babu yawan motsi. Haka ta jan kafa, nan da nan gwiwoyinta suka fara kwailayewa. Ga kudaje da tsutsotsi nan ba su fasa binta ba. Ita kanta kamar kanta take ji kamar ba za ta kuma kwana a duniyan nan ba muddin bata je ta fallasa kanta ta wanke Nasir ba idan duniya. Tafiya mai ɗan tsayi ta yi, ta ɗan tsaya ta huta, ta kuma tsaye da jinin da take fita a gwiwarta. Ta yagi gefen zani ta ɗaure wurin, ta ci gaba da rarrafawa.